الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar tara abin nan 19 ga watan 4, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gudanarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 18 a cikin wannan wata, shine darasi na 32 a cikin wannan sura mai albarka, shine kuma darasi na 259 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 39. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai sanarwa da muka manta, wadda tun jiya ya kamata a ce mun yi ta, to sai muka manta ba mu yi wannan sanarwar ba, wadda mun yi ishara zuwa gare ta a kwanakin baya idan ba a manta ba. To za mu yi ta yanzu don gudun mantuwa, kuma in mun zo ƙarshe in ba mu manta ba sai kuma mu sake maimaitawa. Wanda sanarwar ita ce, akwai ƙungiya ta Alkitabu wa Sunna ala fahami salafi salih, EKS a taƙaice, wanda a cikin ayyukan da suke yi na da'awa, bayan da'awa da ake ta yi na wa'azuzuwa da sauransu, to sun yi ƙoƙari kuma sun buɗe gidan tele wanda muka sani, Sunna TV EKS. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda tun bara dai muka gani ake ta yaɗa karatuttuka na malaman sunna na wannan ƙasa har da ma wasu ƙasasai. To sun ɗauki nauyin za su riƙa sa wannan tafsiri da ake yi a cikin wannan wata ba tare da an biya ba. To amma kuma akwai neman taimako da suka ƙaddamar, saboda ita gidan tele ɗin kuɗi, wato kafa ce wadda ake zuba kuɗi kowace shekara domin biyan tauraron ɗan adam ɗin da yake haskata. Sannan kuma akwai gidan marayu da suka buɗe, wanda aka ɗauko marayu daga jihohi daban-daban, wanda ake ɗaukar ɗawainiyarsu da nauyinsu da karatunsu da tarbiyyansu. To ana buƙatar taimako ga duka wanda Allah ya bashi ikon taimakawa domin tallafa ma wannan gidan tele da kuma wa'innan marayi, wanda muka ce in mun zo tafsiri na ƙarshe, to kasancewar wannan shine tafsirinmu na ƙarshe a wannan shekara na watan Ramadan, to muka ce za mu yi sanarwa, wanda yake da ikon taimakawa to sai ya taimaka, sai mu haɗa abin da muka samu sai mu aika musu insha Allah. Wannan ita ce sanarwar. Bayan wannan ma akwai wata kafa ta Muryar Sunna, wanda mutanen Damagaram su ne suka buɗe wannan sitkin. Sit ne da suka buɗe shi kuma ake hau da karatuttuka na malamai, musamman malaman Nijar, akan wannan sit. To shi ma sit ɗin an rufe shi kwana biyun nan, saboda akwai kuɗi da ake zubawa kowace shekara na ajiyar wannan karatuttuka na malamai da ake ɗorawa bisa wannan sit, wanda akwai karatuttukan mu ma da aka ɗora akan wannan sitkin. Kuma ni kan kaina an bani admin in riƙa ɗora karatuttuka na, dama ce bani da na ɗorawa, na ci gaba da ɗorawa. Na ɗora wanda nake iyawa, amma kuma har yanzu dai ban samu damar ci gaba da ɗorawa ba. To su ma an rufe shi, shi ma sun aiko su ana neman tallafi wanda za a buɗe wannan sitkin a ci gaba da ɗora karatuttukan malamai don al'umma su riƙa amfana. To shi ma dai cikin neman taimakon hadda wannan abin da za a samu, su ma akwai wani kaso da za a ɗan ɗiba a tallafa musu saboda a buɗe wannan kafa ta yaɗa karatu. Wannan addini dama mu ne za mu taimake shi da kanmu.
Mu ne za mu ɗauki nauyin shi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana na arziki. Kuma abin da mutum ya gabatar domin kansa, to shine zai samu in ya je can a lahira. Duk abin da mutum zai ci ya cinye a nan duniya, to ba wani sakamako da zai samu akan wannan a lahira. Amma irin wannan taimako ɗin na sadakatul jariya, tallafawa abin da ya shafi da'awa da sauransu, wannan shine abin da in mutum ya yi zai je lahira ya samu sakamakonsa. Haka Allah ya ba mu ikon taimakawa. In mun zo ƙarshe, insha Allah za mu sake maimaita wannan sanarwa. Za mu tashi ko muna cikin aya ta 39, ko mun kai ƙarshen ta? Ko mun kai ƙarshen aya ta nawa? Aya ta 39. Za mu tashi aya ta 40 ne, ko kuma ita ce ta 39 za mu tashi? Maimaita ayar da muka karanta a satin da ya gabata ko a jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah ta'ala ya ce hunalika da'a Zakariya rabbah, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Wannan su ne jerin ayoyin da muke karatu a cikinsu, wanda a jiya mun zo ƙarshen faɗin Allah ta'ala innaka sami'ud du'a, a yayin da Annabi Zakariya ya roƙi Ubangijinsa bayan ya ga abin da ya faru na al'amarin Maryam. Allah ya ce hunalika, a wannan lokaci ko a wannan gurin, da a Zakariya rabbahu, Annabi Zakariya ya roƙi Ubangijinsa. Qala, ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ce ya Ubangiji na, ka bani kyauta daga gare ka ta zurriya wadda take mai kyau, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai jin addu'a ne. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Zakariya ya yi, wanda Allah subhanahu wataala ya hakaito mana a cikin wannan aya a cikin Suratu Ali Imran. To amma idan muka koma Suratu Maryam, za mu ga Annabi Zakariya ya fi faɗaɗawa, ya fi faɗaɗa addu'ar a can, inda Allah yake ba mu labari iznada rabbahu nida'an khafiya, zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, ambaton rahamar Ubangijinka da yawa bawansa Annabi Zakariya, iznada rabbahu nida'an khafiya, a yayin da ya kirayi Ubangijinsa, ya roƙi Ubangijinsa, ya yi addu'a nida'an khafiya, ya kiraye shi kira wanda yake ɓoyayye, ya kira shi a ɓoye. Domin kira addu'a a ɓoye, ibada a ɓoye, ta fi zama nesa da riya kuma ta fi samun kamalar ikhlasi. Ƙala, ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni, ya ce ya Ubangiji na, lalle ni ƙasusuwa sun yi rauni daga gare ni, ma'ana na tsufa, ƙasusuwa na sun yi rauni. Washta'ala ra'su shayba, kuma kaina ya kunnu da furfura, ma'ana furfura ta lulluɓe kaina. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, kuma kada in kasance wato taɓaɓɓe game da roƙonka ya Ubangiji na, ma'ana kar in roƙe ka ya zama baka amsa mun ba. Yana roƙon Allah wannan addu'ar da yayi, kada Allah ya taɓar da shi, Allah subhanahu wataala ya amshi addu'arsa. Cewa inni khiftul mawaliya min wara'i, dan sai yake bayyana dalilinsa na yin addu'ar. Yace saboda ni na ji tsoron dangi magada wanda za su gade ni a bayana, min wara'i ma'ana bayan rasuwata, wanda za su gade ni, ina jin tsoron albasa ba za ta yi halin ruwa ba, saboda ya ga alamun ba su da damuwa, ba su damu da addini ba, ba su da riko da addini. Ya ga alamar wannan, ko da ya rasu, to cikin dangi makusanta ba wanda zai gaji wannan matsayi nashi. Wannan shine dalilinsa na farko. Ya ce kuma wa kanat imra'ati aqira, kuma gashi matata bakarariya ce, ba ta haihuwa. Amma duk da haka fahabli min ladunka waliya, ya Allah ka bani kyauta daga gare ka, kyautar magadi wanda zai gade ni.
Ya risu ni, wanda zai gade ni, wa yarisu min ali Yaqub, ya kuma gadi ilimi da annabta na gidan iyalan, wato na iyalan gidan Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya, kuma ka sanya shi ya Ubangiji na ya zanto yardadde. To kaga nan ya fi faɗaɗa addu'ar, yayi addu'ar da faɗi. Allah ya haikaito yanda yayi addu'ar da faɗi, har ma ya faɗi sababinsa na yin wannan addu'ar. Idan ka koma kuma Suratul Anbiya aya ta 89, a can ya ce Allah yake ba da labari, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ce wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni farda wa anta khairul warithin. Yace kuma haka annabi Zakariya a yayin da ya kirayi ubangijinsa ya ce rabbi, ya Ubangijina, la tazarni farda, kada ka bar ni in zamo makaɗaici wanda bani da magadi, wa anta khairul warisin, kuma kai ne mafi alkhairin masu gado. To idan muka kalle wa'annan addu'o'in, za mu ga addu'o'i ne da yi su da salo daban-daban. To abin da zai bayyana a nan shine wa'annan mai yiwa wa'annan addu'o'in ya yi su ne yana mai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala a lokutan da yake kai kawo wajen Nana Maryam, a lokutan da yake kai kawo. Duk lokacin da ya zo to kuma sai ya yi addu'a, duk lokacin da ya zo sai ya yi addu'a, ko kuma ya yi addu'an ne ya fannana salo daban-daban na addu'ar, wanda Allah subhanahu wataala ya hakaito ta wani ɓangare, aka kawo wani ɓangare a nan, aka kuma kawo wani ɓangare na addu'ar da ya yi aka faɗaɗa a Suratu Maryam, sannan kuma aka zo da ƙarashin bayani a wato ainihin Suratul Anbiya. To a nan da ya yi addu'ar, wace amsa Allah subhanahu wataala ya bashi? A nan sai Allah subhanahu wataala ya ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'ika ta kiraye shi, sai mala'ika ta kiraye shi. Wato almala'ika, mala'ika a nan jam'i ne. Da Hausa sai mu ce sai mala'ika, sai ka ji ana faɗanta da lafazi na mace. To amma ana almala'ika ana nufin sai mala'iku suka kiraye shi. Wa haka ya zo a wannan kira'ar, wadda ita ce kira'ar jumhur, fanadathul mala'ika. Amma akwai kira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, wanda kuma su suka karanta da fanadahul mala'ika, ba fanadathu ba, fanadahul mala'ika, sai mala'ika ya kiraye shi. Domin mala'ika jam'u taksir ne, shi kuma jam'u taksir ya juzu fihi tazkir wa tanis. Da Larabci ana iya kawo shi muzakkar, ana iya kawo shi mu'annas. To kuma yiwa ya zama a nan almala'ika ana nufin mala'ika guda ɗaya, ba mala'iku da yawa ba. Ya zama ana nufin mala'ika Jibril, sai mala'ika Jibril ya kiraye shi. To sai aka yi ta'abirinsa da jam'i bi itibaril jinsi, saboda a lura da jinsi, domin shi ɗaya ne daga cikin jinsin mala'iku. Da haka sai aka ce sai mala'ika ya kiraye shi, ma'ana mala'ika Jibril. Wanda Ibn Jarir ya rinjayar da ƙaulin farko cewa ana nufin mala'iku da yawa ne suka kiraye shi, ba mala'ika ɗaya ba, domin shi ne abin da zai fi dacewa da zahirin ayar. Mala'ika jam'i ne, kenan mala'iku ne suka kiraye shi. In mala'ika ɗaya ne, malak za a ce, an gane ko? Amma da aka ce mala'ika, to jam'u taksir, jam'u taksir ne, ma'ana mala'iku da yawa. Kenan zahirin ayar yana nuna mala'iku da yawa ne suka kiraye shi, ba mala'ika ɗaya ba. Kuma a ce mala'iku da yawa ne suka kiraye shi, kuma shi ya fi faranta rai a cikin bisharar da ake so a yi masa. Domin idan wani abin alkhairi ya same ka, sai mutum ɗaya ya maka bishara, sai wani ya zo ya maka, ko mutane da yawa suka yi maka bishara, da a ce mutum ɗaya ne zai maka bishara kawai, da a ce mutane da yawa ne za su yi maka bishara, wanne zai fi faranta rai? A ce mutane da yawa ne suka yi maka bishara. To kaga ya ce a ce mala'iku da yawa ne suka masa bishara zai fi faranta rai fiye da a ce mala'ika ɗaya ne. A ce mala'iku da yawa ne suka masa bishara ya fi faranta rai fiye da a ce mala'ika ɗaya ne. To a nan akwai tabbatar da wata halitta wacce ake kira da mala'iku, wanda su alam ne gaibi, wata halitta ce ɓoyayya ba a ganin su, wanda makhluquna ne min nur, an halicce su ne da haske. Sannan Allah ya halicce su saboda abin da ya halicce su dan shi. Wasu an halicce su suna yin wasu ayyuka na musamman, wasu kuma an halicce su dan bauta. Har a wani hadisi annabi yake cewa sama ta yi wata ƙara irin ƙarar da sirdin raƙumi yake in ya sha lodi. Yace kuma ta cancanta da ta yi wannan ƙara, domin ba wani guri da mutum zai ajiye bulala face akwai mala'ika wannan gurin yana yi wa Allah tasbihi. Ba inda zaka ajiye tafin hannunka face daidai gurin akwai mala'ikan da yake ko yana yi wa Allah tasbihi, ko yana sajada, ko yana ruku'i, ko yana cikin ibada.
Kaga samman cike suke da mala'iku wanda suke bautawa Allah. Ga mala'ikun da suke shiga Baitul Ma'mur kullun 70,000, in sun tafi ba za su sake komowa ba. Shi yasa Allah ya ce ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunonin mala'iku na Ubangijinka sai shi Allah. Daka Allah ya halice su domin abin da ya halice su dan shi, kuma suka tsayu da gwargwadon abin da Allah ya nufata game da su. Ba wanda ya saba wa umarnin Allah. Shi yasa Allah ya ce ba sa saba wa umarnin sa, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. To duk wanda ya inkarin samuwar mala'iku ya kafirta, domin ya ƙaryata Alƙur'ani. Ya ƙaryata Alƙur'ani, ƙaryata Alƙur'ani kuma kafirci ne. Haka kuma wanda ya sanya su ma'anin la zawat, ya ce mala'ika kawai wani abu ne ma'ani, ma'anin wato wata ma'ana ce ta wani abu, ba wai halitta ba ce wadda take da zati, kamar yadda 'yan falsafa suke faɗa da ire-irensu. To shi ma wannan duk wanda ya faɗi haka shi ma ya kafirta. Kamar ya ce almala'ika quwwal khairi wa shaitan quwwal shar, quwwal shayatin quwwal shar. Suna cewa mala'iku wato wani ƙarfi ne da yake tunzura mutum ya aikata alkhairi, su kuma shaidanu wani ƙarfi ne da yake tunzura mutum ya aikata sharri, amma ba wata halitta ba ce wadda take da jiki take da zati. To wannan kuskure ne, dan ƙaryata Alƙur'ani ne. Allah ya tabbatar da cewa mala'iku suna da jiki, ya ce uli ajnihatin ne masna wa salasa wa ruba, suna da fuka-fukai mai akwai masu bibiyu, akwai masu uku uku, akwai masu fuka-fukai huɗu huɗu, wani huɗu, wani uku, wani biyu, haka Allah ta'ala ya faɗa. Annabi ya ce ya ga mala'ika Jibril yana da fuffuke 600, fuka-fukai 600. Sannan ga su mala'iku suna magana, magana da sauti. Ana Allah ya yi fanadatul mala'ika, sai mala'iku suka kiraye shi, kaga da sauti suka kiraye shi, ya ji sautin su. To wanda ba halitta ba yana zai iya magana da sauti? An gane ko abin da za a ce ma'a wani abu ne ma'ana ba zati ba, zai iya magana da sauti? Kaga hakan ba zai yi ba. Da aka cewa mala'iku ba halitta ba ne wanda suke da zati, shi ma wannan yarda da wannan kafirci ne, don ƙaryata Alkur'ani ne. Allah ya ce sai mala'iku suka kiraye shi, fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, alhali shi yana tsaye, Annabi Zakariya yana tsaye. Wannan jumla ce fi mahalli nasbin alal hal, hal ne na damirin ha'un din na fanadathu a cikin faɗin Allah fanadathu. Manufar kawo ta shine dan a ambaci yadda aka gaggauta amsa addu'arsa, ma'ana ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba bayan yayi addu'ar, bayan yayi addu'o'in Allah subhanahu wataala ya amsa masa. Shi yasa aka kawo ta ce fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, alhali shi yana tsaye yana sallah a cikin masallaci. Al mihrab shine makanu sala, gurin sallah, ko kuma ka ce makanul ibada, gurin ibada. Ana kiransa da wannan suna saboda muka ce makanu harbi shaitan ne, guri ne na yakar shaitan. Ban ibada yaƙi ne da shaitan, kamar yadda ya gabata a jiya. Shi yasa ake kiransa mihrab, gurin yakar shaitan, gurin yakar son zuciya. A nan za mu fahimci wata mas'ala fiqhiyya, shine halaccin yi wa wanda yake yin sallah magana. Idan mutum yana sallah ya halatta ai masa me? Ya halatta kai masa magana. Sai dai in ai masa magana shi kuma ba zai mayar ba, ba zai mayar maka da magana ba. Sai dai in ya zama dole sai ya baka amsa, to sai ya maka ishara. Yau wani abu ne ka zo kana nema ka tambaye shi, sai ya nuna maka ga inda ya ajiye shi, ya maka ishara da hannu ko wani abu irin wannan. Amma ba zai yi magana ba, da iya magana sallan shi za ta lalace. Sai dai abin da ya fi falala, in ka zo ka samu yana sallah ka jira sai ya ƙare, in dai ba wata buƙata ba ce ake da ita ta a yi masa magana ɗin, to a jira shi ya ƙare sallan zai fi, domin gudun kada a dagula masa tunani da natsuwa a cikin sallah, sannan kuma gudun kada ya yi kuskure ya yi magana. Ta yiwa in kai masa magana ya kuskure ya yi maka magana. To don gudun irin wannan zai fi kyau ka jira shi ya ƙare sallah. Amma yana gaggauce ana buƙatar amsa da gaggawa, to na ana iya masa magana ko da yana cikin sallah, shi kuma sai ya bayar da amsa da ishara. Ga Annabi Zakariya yana sallah, mala'iku sun yi masa me? Sun kiraye shi, sun yi masa magana. Daka yana halatta wannan a yi wa mutum magana idan yana cikin sallah, amma shi ba zai mayar da magana da aka yi masa ba. Suka yi masa magana alhali yana tsaye yana sallah a cikin ɗakin bauta. Suka ce anna Allah yubashshiruka, lalle Allah yana maka bushara. Nan ya zo da anna domin a nan akwai kira'o'i guda biyu. Akwai kira'a da ta zo da fataha, Kamar yadda muka karanta a nan, anna Allah, wadda ita ce ƙira'ar jumhur na ƙurra. Amma bayan ita akwai ƙira'ar inna da kasra, ƙira'a ce ta Ibn Amir da Hamza, su sun karanta da inna Allah yubashshiruka, inna Allah. To idan mun ɗauki ƙira'ar kasra, to sai a ɗauki a matsayin nida an mai da shi kamar ƙaul. Shi kuma maƙulul ƙaul idan aka buɗe shi da inna akan sa mata kasra. Idan ƙala ta zo ko abin da ya kama da ƙala, ƙala irin su ya ƙulu, irin su duk wani abin da ya ambaci alƙaulu, kalmar ƙaulu ta zo, kama a ce ƙala ko ya ƙulu ko ƙalu ko wani abu, to kalmar da za ta biyo fara biyowa bayanta in dai za ta fara da inna ne, to akan sa wa inna ɗin kasra a ka'idar Larabci. Kamar da Allah ya ce ƙala inni Abdullah, sai Annabi Isa ƙala, kaga da ƙala ta zo sai ce inni Abdullah, bai ce anni Abdullahi ba, saboda akwai ƙala, ƙala inni Abdullah. To shi yasa su sai suka ɗauki kamar a wannan kira ɗin da suka yi masa, mala'iku suka kira shi, kiran da suka yi masa kamar ƙaulu ne. To tun da haka ne, to sai suka biyo bayansa da inna, wato sai suka biyo bayansa da kasra, suka ce inna Allaha yubashshiruka bi Yahya. Idan kuma mun ɗauki ƙira'ar anna, to sai zamo akwai ƙaddara harfu jarrin a gurin, sai ka kaddara da fanadatul mala'ikatu bi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya, sai ka kaddara harfu jar, sai mala'iku suka kiraye shi bi anna Allaha, cewa lalle Allah. To zaka kaddara wannan ba'un din, to in ka kaddara ta kaga sai ya zamo anna din za a sama alhamzar fataha ne. Da haka suka ce anna Allaha yubashshiruka, lalle Allah yana maka bushara da haifuwar wani ɗa mai suna Yahya. A cikin faɗin Allah ta'ala yubashshiruka, akwai wata ƙira'a wadda suke cewa yabshuruka, akwai ƙira'ar yabshuruka bi Yahya, akwai kuma wannan ƙira'a yubashshiruka bi Yahya. Dukkaninsu sabi'iyatani ne, ƙira'o'i ne wato wanda suke sabi'iyatan. Lafazin albushara da aka ce yubashshiruka, ma'ananta shine al-ikhbaru bima yasur, a ba mutum labari game da abin da zai faranta masa rai. An kira ta da wannan suna saboda tana sanya tasiri na canza fuska, canzawar fuskar mutum. Duk wanda ka zo kai masa albishir, to zaka ga fuskarsa ta canza, ta canza da murmushi ko annishuwa, ko ka ga alaman farin ciki a fuskarsa. Domin ɗan adam idan aka masa bushara da abin da zai faranta masa rai, to zaka ga ransa yayi fari, sai ka kuma ka ga alamun farin ciki ya bayyana a fuskarsa. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakan tana faruwa da shi. Mu ɗauki misali lokacin da wani da ake kiransa Mujazzir al-Mudliji ya zo Madina, sai ya samu Usama bin Zaid da kuma Zaid bin Harisa, uba da ɗa, a kwance sun lulluɓa da mayafi ɗaya, duka jikinsu a rufe, ba abin da ake gani sai kafafuwansu kawai, tafukan kafafuwansu. Da ya kalli kafafuwan, duk da shi Zaidu fari ne, Usama kuma baki ne, ɗansa ne, amma da ya kalli kafafuwan, ɗaya fara ɗaya baka, sai ce inna hadhihi al-aqdama ba'daha min ba'd. Yace wa'annan kafafuwan wata ta haifi wata, wa'annan kafafuwan wata ta cikin baka da bakan nan da faran nan, wata ta haifi wata. To da Annabi ya ji, sai ya shigo gida fuskansa tana sheƙi, tana annuri, saboda dama ana zargin akwai 'yan munafikai masu zarge-zargen watakila ba ɗansa ba ne. Da haka da Annabi ya ji wannan, sai ya shigo cikin gida fuskansa tana annuri. Aisha ta ce tabruqu asariru washihi, ta ce wannan takure-takure na fuskansa suna haske saboda tasirin labari mai faranta rai da aka bashi. Hadisi yana nan cikin Bukhari, Kitabul Manaqib, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi mai lamba 3555. Muslim ma ya fitar da shi a Kitabur Rida, babul amali bi ilhaqil qa'if bi ilhaqil qa'ifi bi ilhaqil qa'if walada, hadisi mai lamba 1459. Hadisi ne wanda yake Bukhari da Muslim. To kaga Annabi sai ya shigo gida fuskansa ta tace yabruqu asariru wajhihi. Kaga wannan alamar farin ciki kenan, saboda ya ji wani labari mai faranta rai. To wannan da wannan shi yasa ake kiran bushara bushara, saboda tana sa fuska ta canza. To akan wannan ka'idar sai wasu malamai suka ce to hatta labarin da zai ɓata rai shi ma ana iya ce masa bushara, saboda ai shi ma yana sa fuska ta canza. Idan ka zo ka gaya wa mutum mummunan labari, ai fuskansa za ta canza. To in an samu bushara Saboda canzawar fuska shi yasa aka kira bushara da suna bushara. Kenan hatta canzawarta ta fuskar ba ta labari mai ɓata rai za a iya ce masa bushara. An gane? Har ma suka ce gashi Alkur'ani ya yi aiki da wannan salon, ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ka yi musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Saboda azaba mai raɗaɗi in ka ji labari ai fuskan za ta canza. Ya ce bashirin munafiqina bi anna lahum azaban alima, ka yi wa munafiqai bushara cewa suna da azaba mai raɗaɗi. Kenan da wannan ma'anar sai ya zama bushara, hatta abin da zai ɓata rai ana iya ce masa bushara. Duk da ba wato wasu malamai suna ganin a abin da ya ɓata rai ba a ce masa bushara. Duk wani labari da zai ɓata rai ba a ce masa bushara, sai dai Allah ya yi amfani da lafazin bushara ne a nan saboda tahakkumi, saboda a ƙara dasa baƙin ciki da damuwa a cikin zakatansu. A nan sai mu fahimci shar'antuwar yi wa ɗan adam bushara da abin da zai faranta masa rai. Da zaran ka samu abin da zai faranta wa ɗan uwanka rai wanda ya shafe shi ko ma bai shafe shi ba, in dai labari ne mai faranta rai, to ya halatta ka gaya masa, ka ba shi labari. In dai labari ne na farin ciki, ba kuma labari ba ne da yake buƙatar sirri. Akwai labarin da yake buƙatar sirri saboda gudun in ya fita to za a iya samun wata matsala ciki, to wannan ana iya ƙyale shi don wannan. Amma labari irin mai faranta, ka ji labarin aiwa mutum haihuwa, shi bai samu labari ba, kaga yana da kyau kai masa bushara, ka sanar da shi an maka haihuwa. Wannan bushara ce mai kyau. Da abubuwa irin wannan akwai shar'antuwar haka. Dan gashi a nan mala'iku sun yi wa Annabi Zakariya bushara, suka ce inna Allah yubashshiruka bi Yahya, lalle Allah yana maka bushara da haihuwar ɗa nan gaba mai suna Yahya. Faɗin Allah ta'ala da ya ce bi Yahya, Yahya shine almubasharu bihi, shine wanda ake yin bushara da shi, shine wanda aka yi wa Annabi Zakariya bushara da shi. Wasu daga cikin malamai suka ce kalmar Yahya daga alhayat ne, abin da ya shafi rayuwa. Allah ya kira shi da wannan suna, suka ce isharatan ila annahu sayahya wa yabqa, ishara ce zuwa ga cewa zai rayu kuma zai wanzu, ma'ana zai rayu kuma zai ci gaba da rayuwa har zuwa girmansa, ba wai wanzuwa ta har abada ba, zai rayu har zuwa girmansa. Shi yasa aka kira shi da wannan suna. To akan wannan sai ya zama sunan mamnu'un min as-sarf ne lil alamiyya wa wazan al-fi'l. Ya zama mamnu'un min as-sarf saboda alam ne, sannan kuma ya zo da wazanin fi'ili Yahya, wanda zai rayu. Dan haka kaga shi yasa sai zama mamnu'un min as-sarf. Wasu daga cikin malamai suka ce a sunan mu'arrab ne, asalinsa ba balaraban suna ba ne, larabtar da shi aka yi. Suka ce asalin sunan Yuhana ne a Ibraniyanci, harshen Ibraniyanci, Yuhana bil Ibraniya shi ne asalin suna. Su kuma Laraba da suka zo suka ga Yuhana ne, to sai aka larabtar da shi da Larabci, sai ya zama balaraban suna, sai ya zama Yahya. To da wannan sai ya zama kenan suna ne a ajami, suna ne ajami wanda Larabawa suka yi furuci da shi akan wazanin fi'ili mudari'i daga fi'ilin hayya, hayya madinsa sai zama Yahya mudari'insa ne. Shi ma kuma a wannan sai zama mamnu'un min as-sarf ne lil ujma ko kuma li waznil fi'il ko kuma lil alamiyya, duka zai iya zama mamnu'un min as-sarf saboda wa'annan dalilan da muka ambata. To a nan kuma sai mu ƙara fahimtar halaccin raɗawa yaro suna tun kafin a haife shi. Ka ce ɗana idan kika haifi namiji to sunan shi wane, idan kuma mace kika haifa sunan ta wance. Ba laifi akan wannan, tun da gashi an yi wa Annabi Haya suna tun kafin me, tun kafin ma a samu cikin, tun kafin a haife shi. Allah ya yana maka bushara da Yahya, kuma kana iya tanadin suna, ka tanadi suna, in namiji ne wane, in mace ce wance, in tagwaye ne haka dai, ka zaɓi sunaye ka ajiye. Ana haihuwa to tunda namiji ne sunan shi wane, tunda mace ce sunan ta wance. Mun samu shar'antuwar wannan a cikin wannan aya ko a cikin wannan aya da muke karatu. Allah subhanahu wataala ce inna Allah yubashshiruka bi Yahya. Mala'iku suka gaya wa Annabi Zakariya cewa Allah yana maka bushara da ɗa, samun ɗa mai suna Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa ne game da wata kalima daga Allah. Musaddiqan a nan halun ne min Yahya, hal ne na shi Yahya din. Da aka ce bi kalimatin min Allah, ma'ana alhali Shi wannan ɗa da za a baka mai suna Yahaya mai gaskatawa ne bi kalimatin min Allah, da wata irin kalma daga Allah. Kalimatin min Allah, wasu suka ce ana nufin littafin Attaura, zai gaskata littafin Attaura, dan ana iya kiran kalam da suna kalima da Larabci, ba matsala ba ne. Wasu kuma suka ce bi kalimatin min Allah ana nufin Annabi Isa, wanda shine magana mafi inganci. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, alhali shi yana mai gaskata wata kalima daga Allah, wanda shine Annabi Isa. Ma'ana yana mai gaskata annabin Allah Annabi Isa, domin Annabi Isa kalima ce daga Allah. Ana kiran Annabi Isa da suna kalima domin ya kasance ne ta dalilin wata kalma daga Allah, wata kalma da Allah ya ambata sai ya kasance. Bai kasance ta hanyar da aka saba ba, ta hanyar uba, ba ta hanyar uba aka same shi ba. Allah ne ya amfani da kalma kun fayakun sai aka halicce shi. Ina fata an fahimta. To shi yasa sai ake kiransa da suna kalima, ma'ana wanda aka same shi ta dalilin wannan kalmar. Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Yace inna masala Isa inda Allah ka masali Adama, lalle misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Annabi Adam Allah ya halicce shi ne daga ƙasa. Thumma qala lahu, sannan sai ya ce da shi kun fayakun, kasance, sai kuma ya kasance. To shi ma da kun fayakun aka yi amfani a Annabi Isa ya kasance. To wannan shi yasa ake kiransa da suna kalima. Allah ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa, sannan ya ce masa kun fayakun. To shi ma Annabi Isa an kira shi da suna kalima domin ya kasance ta hanyar wata kalma daga Allah, amma ba shi ne kalmar ba. Ina fata an fahimta. Ita kalmar ba shi ne kalmar ba, an gane, domin kalmar Allah sifa ce tashi subhanahu wa ta'ala. Maganar Allah sifa ce ta Ubangiji, shi kuma alkalamu wasfun lil mausuf, magana sifa ce ta wanda ya yi maganar. Da haka ba zai taɓa yiwa ba ya kasance wato ainihin wannan kalmar wani wasfun ne, wasfun lahi ne, ko kuma ya kasance wasfun lahi ainan ba'inatan minhu, a ce sifar Allah ya zama wata halitta ce da za ta rabe da shi. Shi yasa wato a kiran Annabi Isa da suna kalima ba yana nufin shi ne kalmar ta Allah ba, kamar da su Nasara suke gani. Ba shi ne kalmar ba, an yi amfani da kalmar ne sannan kuma sai Allah ya halicce shi. An gane? In ka duba Alƙaulul Mufid ala Kitabit Tauhid, juz'i na farko, shafi na 73, Usaimin yayi doguwar magana akan wannan. Ce wasfullahi ba zai kasance ainan ba'inatan minhu ba. Da haka ya ce inna Allah yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minhu, yana mai gaskatawa game da wata kalima daga gare shi, shi Allah. Ma'ana shine Annabi Isa da Allah ya yi amfani da kalmar kun fakana sai ya kasance a matsayin Annabi Isa. Da Allah ya ce minallahi, bi kalimatin minallahi, da wata kalma daga Allah, wannan bayanin ne libtida'il amr, so ake a bayyana yadda al'amarin ya faru. An gane? Ba wai min din tabi'idiyya bace, ba min bace tabi'idiyya. Ma'ana alkalimatu laysat ba'dan min Allah, ita kalmar ba wani ɓangare bace daga Allah. Da ya ce bi kalimatin minhu, an halicce shi da wata kalma daga gare shi. To wato ainihin ita kalmar shi Annabi Isa ba wani ɓangare ba ne daga Allah, ba wani sashi ba ne na Allah. An gane? Bal man sha'uha minhu. An gane ko? Man sha'uha minhu, shi Allah shine wanda ya kagi wannan kalmar, ma'ana ya kagi Annabi Isa, shine ya halicci Annabi Isa. An gane? Allah shine wanda ya kage shi, shi Annabi Isa shine ya halicce shi. Ma'ana ba wani ɓangare ba ne nashi, kuma ba dan Allah ba ne kamar yadda su Nasara suke faɗa. A nan sai mu fahimci halaccin yaban mutum idan ya gaskata abin da ya dace a gaskata shi. Mutumin da ya gaskata manzanni to ya cancanta a yabe shi. Da Allah ya ce musaddiqan bi kalimatin minhu ko bi kalimatin min Allah. Shi Annabi Isa Annabi Yahaya ya kasance mai gaskatawa ne gaba da wata kalma daga Allah, wanda shine Annabi Isa. Kaga ya gaskata manzan Allah kuma ya gaskata manzannin da suka gabata, sai Allah ya yabe shi akan wannan. Haka idan mutum ya zama mai gaskata manzanni, to ana iya yabansa akan wannan. Haka kuma gaskata duk wanda hujja ta tsayu akan cewa shi mai gaskiya ne, wannan abin yabo ne a musulunci. Duk wanda hujja ta tsayu akan cewa shi mai gaskiya ne, to gaskata shi abu ne mai kyau a musulunci. Amma gaskata wanda hujja ba ta gama tsayuwa akan gaskiyarsa ba, kai kuma sai ka gaskata shi, to wannan ci da zuci ne, gaggawa ne, wanda kuma ba a buƙatar irin wannan. Ka gaskata wanda hujja ba ta gama tsayuwa, ana ta bincike, ana ta kaza, ba a tabbatar da mai gaskiya ba ne ko ba mara gaskiya, ka ce ni fa na san wane mai gaskiya ne, to wannan kuskure ne. Ka bari sai ga hujja ta gama tsayuwa a kansa. Sannan kuma gaskata wanda hujja ta gama tsayuwa akan cewa shi maƙaryaci ne, to wannan wautar hankali ne, sannan kuma bata ne a cikin addini. Hujja ta gama tsayuwa akan wannan maƙaryaci ne, ka kuma sai ka zo sai ka gaskata shi, duk da hujja ta gama tsayuwa akan shi maƙaryaci ne, ka gama gane maƙaryaci ne. Irin mabiya Musailamatul Kazzab da za su gaya wa sahabbai, mu mun san Musailama ƙarya yake yi, amma mu ƙaryar ɗan ƙabilan mu ya fi ƙaryar ɗan ƙabilan wani, ya fi gaskiyar ɗan ƙabilar wani. To kaga wannan wauta ne a tunani, wauta ne a hankali, sannan kuma ɓata ne a abin da ya shafi addini. Ba za ka ga mutum an gama kawo hujjoji da dalilai akan maƙaryaci ne, sannan ka ce a'a, ni ina akan bakana, shi mai gaskiya ne. Irin mabiyan Abdul Jabbar ɗin nan na Kano, wanda bayan duk dalilai ga su sun tsayo, an ta tsiye shi ya kasa magana, yana ta zufa, yana shan ruwa da hannun hagu, sannan kuma suka ci gaba da rubuce-rubuce akan media, shi dai an zalunce shi, shi ne akan gaskiya shi. To wannan wauta ne a tunani, sannan kuma abin nan bata ne a cikin abin da ya shafi addini. Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu. Yace musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa ne game da wata kalima daga Allah, wanda shine Annabi Isa. Ya kasance mai gaskata Annabi Isa da sauran annabawan da suka gabace shi. Yace wa sayyidan, lafazin sayyidan ma'tufan ne ala musaddiqan, an yi adafin sa akan musaddiqan, sai zama shi ma dai mansuba ce alal hal. As-sayyid da larabci shine man sada ghayrahu, wanda ya jagoranci waninsa, daga sada ya sudu ne siyadatan. Da haka wanda ya jagoranci waninsa, wa sharafa alaihi, ya samu ɗaukaka a kansa, bil ilmi wad dini wal khuluq wal mu'amala, ya samu ɗaukaka akan waninsa ta hanyar ilimi ko addini ko ɗabi'u ko kyakkyawar mu'amala. Aka ce al khuluq, kalmar khuluq a nan zai ƙunshi duk wani khuluq, duk wata ɗabi'a da ake iya jagorantar mutane da ita. Duk wata ɗabi'a da ake iya jagorantar mutane da ita za ta iya shiga a nan. Da haka wanda ya fifici 'yan uwansa akan wannan ɗabi'ar, to sai zamo shi da shugabansu. Kamar abin da ya shafi aljud, karamci da kyauta, wa shaja'a da jarunta, wal isar da zaɓar buƙatar wani akan buƙatar ka, da sauran abubuwa irin wannan. Wanda ya fifice ka akan irin wa'annan ɗabi'un, to shi ya fi cancanta ya zamo jagoranka. To sai kasance Annabi Isa ya haɗa sifofin kamala wanda suka dace a same su ga wanda yake halitta ne, irin siffofin da ya kamata a samu halitta da su. To kaga anan ana gaya wa Annabi Zakariya zai samu ɗa mai suna Yahya, kuma zai kasance shugaba ne. Zai kasance shugaba. Me yasa zai zama shugaba? Saboda annabi ne. Su kuma annabawa su ne jagororin halitta. Don asalin as-sayyid shine man yaqumu bi islahi halin nasi fi dunyahum wa ukhrahum ma'an, wanda zai tsayu wajen gyara halayyar mutane a duniyansu da lahiransu gaba ɗaya, wanda shi ake cewa sayyid. Shi yasa a hadisi Annabi ya ce ana sayyidu waladi Adama wala fakhar, ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu gaba ɗaya, kuma ba alfahari nake ba. Kenan as-sayyid shine man yaqumu bi islahi halin nasi fi dunyahum wa ukhrahum, wanda shine aikin manzon Allah, ya tsayu wajen gyara halayyar mutane a duniyansu da lahiransu. Shi yasa ya kalli ɗaya daga cikin jikokinsa, wanda shine Al-Hasan ibn Ali, ya ce inna ibni haza sayyid, ya ce wannan ɗan nawa da kuke gani shugaba ne, shugaba ne. Kuma hakan ya bayyana a lokacin da ya tanazuli daga shugabancinsa ya bar wa Muawiya, saboda a samu haɗuwar kan al'umma, a kuma samu gyaruwa tsakankanin al'ummar musulmi da take ƙoƙarin ɓarewa Take ƙoƙarin darewa ta ɗaiɗaice, ya sauka daga kan matsayinsa da ya cancanta saboda a samu haɗin kan al'umma, saboda kuma a samu sulhunta matsalolin da suka shiga tsakanin musulmi. To haka ya kamata shugaba ya kasance, ba wai ana ta ja in ja ba, kai ka kafe ka ce lalle sai kai, a yi ta yi, a yi ta yi har a ɓare ƙungiya ta rabu gida kaza, ta daddarewa, kowa ya daddafe shi sai shi, in ba shi ba kuma sai dai ƙungiyar ta dare. To wannan ba sifa ba ce ta shugabanci. Ga shugabanni nan, haka ya kamata shugaba ya kasance. Idan ka ga matsalar nan ba za ta warware ba sai ka sauka, to kafin ma a ce ka sauka kana iya sauka, ka bar matsayin dan a wuce gurin, a samu haɗin kan musulmi. Shine abin da ake buƙata. Matuƙar saukanka zai sa a samu abin da ake buƙata. Amma riƙewa ka ce lalle sai kai, sai dai duk abin da zai faru ya faru, to wannan ba alama ba ce ta shugaba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabe shi, ya ce wa sayyidan, kuma shi Annabi Yahaya shugaba ne. Sannan ya ce wa hasuran, sannan hasur ne. Asalin kalmar al-hasur daga al-hasr ne, shine al-man'u wal habs, shine hanawa da tsarewa. Aka kan ce hasarani shay wa ahsarani idza habasani, ce wannan abin ya tsare ni. Wa in uhsirtum famastaysara min al-hadi, idan wani abu ya tsare ku kun tafi aikin haji, wani abu ya tsare ku kuka kasa karasawa, sai ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Shine ma'anan tsarewa. To hasur ana ma'tuf ne ala musaddiqa, sai ta zama ita ma mansuba ce alal hal. Hasur maf'ul ne, wato fa'ul ne bi ma'ana fa'il, ya zo da lafazin fa'ul amma ma'anansa fa'il, ai hasiran nafsahu an arazil al akhlaq, wanda ya tsare kansa daga munanan ɗabi'u da halaye. Shi da abin da kalmar take nufi. Sai zama wannan da ake yi wa Annabi Zakariya bushara da shi, ma'ana mausufan ne bi sifatil kamal, wato ya sifatu da sifofi na kamala. Abin da yake nuni zuwa ga haka, Allah ya kira shi da suna sayyidan, shugaba ne. Shugaba baya zama shugaba, baya cancantar shugabanci sai zama yana da halaye na kamala. Sannan Allah ya ce kuma abun nan wa hasuran, ma'ana mubarra'an minan naqas, ya kuɓuta daga naƙasa, wa su'ul akhlaq, da munanan ɗabi'u. Duk Allah subhanahu wataala ya tsare kansa daga wa'annan munanan ɗabi'u. Abin da yake nuni zuwa ga wannan shine faɗin Allah wa hasuran. Sai zama ya hada, an hada masa bainan nafi wal isbat, tsakanin korewa da tabbatarwa. An tabbatar masa halaye da ɗabi'u na ƙwarai, an kuma kore masa munanan halaye da munanan ɗabi'u. Domin ɗan adam baya zama kammalalle, baya zama cikakken mutum sai idan an same shi da sifofi na kamala, sannan kuma an same shi wanda sifofi na tawaya sun koru daga gare shi. Duk da ba a samun sa cikakke bisa 100%, amma a samu galibin sifofinsa na kamala ne, sannan kuma sifofi na tawaya sun koru, galibi sun koru daga gare shi, wanda kuma al'amari ne nisbi. Da haka Annabi Yahaya sai ya zama mamnu'un an masawi al-akhlaq, mutum ne wanda Allah ya kare shi, hasur ne, wanda yake hasur, ya katangance kansa daga munanan ɗabi'u da halaye. Wannan ita ce magana mafi inganci kuma mafi gamewa na abin da aka faɗa game da wannan kalma ta hasur. Amma abin da wasu daga cikin malaman tafsiri suke cewa abin da ake nufi da hasur shine al-mamnu'u an itiyanin nisa, wanda yake ya baya iya kusantar mata, ma'ana wanda baya iya saduwa, wanda da Hausa yana da wani suna shine wanda bai iya saduwa da mace. To wannan shine ma'anan hasur a wajen wasu malamai, sun fassara shi da wannan ma'ana, sai kasance baya iya saduwa da mata. To a cikin wannan fassarar akwai ta cewa wanda yake a bayyane, domin rashin iya saduwa da mace ba kamala ba ne. Duk wanda baya iya saduwa da mace ba za a ce wannan kamulalle ba ne, sai dai a ce me nakasashe ne, tauyayye, nakasashe ne. To kaga ashe ba za a yabi Annabi da wannan da nakasa ba, domin tawaya ne. Wanda baya iya kusantar mace yana da sifa ta tawaya, ba kamala ba ne. Sannan kuma kaga wannan ba ɗabi'a ba ce da za a ce kai ne ka ɗabi'antu da ita, aibu ne, wani aibu ne a tattare da kai. To tunda ba ɗabi'a ba ce, kaga ba za a yabe ka akan wata ɗabi'a ce wani ai ɗabi'arsa baya iya saduwa da mata. Wannan aibu ne a tattare da duk wanda ya samu kansa a wannan halin. Shi yasa wannan ƙauli ƙauli ne mai rauni.
Kuma kuskure ne a danganta wa annabi nakasa. Annabawan Allah, Allah subhanahu wataala yakan kare su daga kowace irin nakasa. Sannan akwai wata magana da wasu malamai suka yi, suka ce annahu la ya'ti minan nisa'i man la tahillu lahu, baya kusantar mace wadda bata halatta gare shi ba, baya kusantar matar da bata halatta gare shi ba. To a nan sai ya zama a cikin wannan sifar da aka bashi, wannan sifa ce ta kamala, domin an bashi sifa ta iffa. Iffa shine kamun kai, mutum ya kame kansa daga kusantar iyalan da ba nashi ba. To kaga wannan sifa ce ta kamala. Sannan kuma yabo ne ga dukkan wanda aka gaya masa wannan kalmar, ya ce ai baya kusantar wadda matar da bata halatta gare shi ba. Kaga wannan yabo ne a gare shi. Amma abin da muka faɗa na farko ɗin zai fi zama ashmal, zai fi gamewa. Ya katangance kansa daga kowace irin mummunar ɗabi'a, kaga zai fi zama mai ashmal, har da iffa ɗin ita ma ta shiga ciki. Kuma abu ne sananne annahu idza wujida ma'ana ashmal fa huwa muqaddamun ala al-ma'ana al-aqall. In an samu ma'ana wadda tafi gamewa, to ana gabatar da ita akan ma'anar da za ta kasance ba ta kai ta gamewa ba. Kenan sai a gabatar da waccan ma'anar ta farko za ta fi wannan, domin al-aqall dakhilun fil ashmal la akas. Shi al-aqall din zai shiga cikin ashmal din. Kenan in muka hassase cewa abin da ake nufi da hasur ma'ana afif ne, mai kamun kai, baya zina, baya kusantar iyalan da ba nashi ba, kaga wannan wata sifa ce guda ɗaya muka bashi. Amma idan muka ce ya katangance kansa daga kowace irin mummunan ɗabi'a, to ai har wannan ma ta shiga ciki. To kaga ashe ɗora shi akan wancan lafazi am shi da abin da zai fi dacewa. Allah ya ce wa sayyidan wa hasuran, kuma shugaba ne kuma katangagge ne wanda ya katangance kansa daga kowace irin mummunar ɗabi'a. Wa nabiyyan min salihin, ya ce kuma annabi ne daga cikin mutanen kirki. Shi ma wannan dai ma'atufin ne akan kalmar musaddiqa, ma'ana shi musaddiqun ne wa nabi, mai gaskata annabawa ne kuma shi ma kuma annabin ne. Baya lazimta gaskatawarsa game da Annabi Isa, baya lazimta ya zama mabiyin Annabi Isa. An gane ko? Baya lazimta haka. Gaskatawar da yawa Annabi Isa da aka ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa ne game da Annabi Isa, wannan kuma baya lazimta kuma ya zama mabiyin, dole ya zama mabiyinsa. Da haka shi ma annabi ne mai zaman kansa. Ga Annabi Muhammadu nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaddiqun ne bi jami'il anbiya, musaddiqun bi jami'il anbiya, mai ya gaskata dukkanin annabawa. Annabi Muhammad, ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi ba? Ya gaskata dukkanin annabawan Allah, amma su ne mabiyansa ba shi ne mabiyansu ba. Ba haka ba ne? Su ne mabiyansa ba shi ne mabiyansu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, inda dan uwana Annabi Musa yana raye, ba abin da zai yalwace shi sai idan ya bi ni. Imam Ahmad ya fitar da hadisin a Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 14220. Shi ya kawo shi da lafazin law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, ba abin da zai yalwace shi sai idan ya zo ya bi ni. Ma'ana in yana raye bai bi manzon Allah ba, to zai kafirce wa Allah ne. Ba abin da zai yalwace shi sai ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya kasance shugaban dukkanin manzanni, annabawa da manzanni a daren al-mi'raj, a lailatul mi'raj. Gaba ɗaya ya jagorance su, aka haɗa su a Baitul Maqdis, ya yi musu sallah. Kaga ya zama jagora ga dukkanin annabawa. Haka kuma idan Annabi Musa ya, Annabi Isa ya dawo, idan Annabi Isa ya sauko a ƙarshen zamani, zai yi hukunci ne da shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi ya gaskata su duka, amma kuma su ne mabiyansa ba shi ne mabiyansu ba. To shi ma nan da aka ce ya gaskata Annabi Isa, kuma nan aka ce annabi ne, kaga baya lazanta cewa ya zama mabiyin Annabi Isa ne. Almuhim dai, gaskatawar Annabi Yahaya game da Annabi Isa baya kore shi ma ga ya zanto annabi, baya kore zamowarsa annabi. Daka annabi ne musaddiqun bil anbiya, annabi ne wanda ya gaskata sauran annabawa. Shi yasa Allah ya ce wa nabiyyan min salihin, kuma annabi ne daga cikin mutanen kirki. Faɗin Allah ta'ala min salihin ay min jumlatihim, yana daga cikin jumlar mutanen kirki. Ban faɗi haka saboda annabta sifa ce wadda ita ce mafi ɗaukaka fiye da salaha, fiye da sifa ta, wato abin nan, fiye da salaha. Annabi ya fi salih, amma sai mu ce yana cikin jimillar mutanen kirki.
Domin ita annabta salahun ne wa ziyada, wato gyaruwa ne sannan kuma hadda ƙari. Dalili akan wannan faɗin Allah: wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Duk wanda ya wa Allah da manzansa da'a, to zai kasance tare da wanda Allah ya musu ni'ima, da ciki akwai annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihai. Salihai su aka kai su martaba ta huɗu. Kaga annabawa su ne a martaba ta farko, ma'ana ana nufin annabawa manzanni. To a nan sai mun fahimci cewa ashe duk wani annabi da Alkur'ani ya kira shi da suna annabi manzo ne, wanda mun faɗi haka a baya. Haka an kira shi annabi amma kuma dai manzo ne. Annabi Yahya an kira shi annabi. Duk wani annabi da Allah ya kira shi da suna annabi a Qur'ani, to dalilai sun nuna manzo ne. Da haka kaga annabi ne kuma manzo ne, alaihi salatu wassalam. Sannan ana nuna mana cewa wato annabawa suna daga cikin salihai, balma su ne wanda suke martaba ta koli a cikin salaha, domin martaban salaha huɗu ce kamar da muka bayyana. Akwai annabta, akwai siddiqiyya, akwai shuhada, shahada, sannan kuma akwai mai as-salihin, salaha. To kaga ashe idan aka ambace su tare, to haka zaka rattaba abin mataki mataki. Amma idan ba a ambace su gaba ɗaya ba, aka ambaci as-salah, to kalmar salah za ta zama am gaba ɗaya. In aka ce salih ne, to kalmar to salah za ta zama, za ta haɗe gaba ɗaya. Annabawa ma salihai ne, siddiƙai salihai ne, shahidai salihai ne, salihai salihai ne. Ina ba ta fahimta. Kaga kalmar za ta kunshe su, amma in an kawo su a jere da juna, to haka za ka rattaba su. Domin annabi a hadisi yana cewa wa ala ibadil, wato idza qultum assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin faqad sallamtu ala kulli abdin salihin fis sama'i wal ard. A hadisi annabi ya ce idan kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, aminci ya tabbata gare mu ya kuma tabbata ga bayan Allah na ƙwarai, sai annabi ya ce faqad sallamtum ala kulli abdin, to hakika kun yi sallama ga dukkanin wani bawa salihin wanda yake na kirki. Kaga sai ce salihin, sai ce fis sama'i wal ard, a sama da ƙasa kun yi ma kowa sallama. Kaga hadda annabawa sun shiga. Ashe annabawa ma ana iya ce musu wato ainihin salihai. Hadisi na Bukhari da Muslim. To haka amsar Ubangiji ta kasance ga Annabi Zakariya a nan. Allah subhanahu wataala ya ce masa fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Mala'iku ne suka kira shi alhali shi yana tsaye a cikin masallaci yana sallah. Suka ce anna Allah yubashshiruka bi Yahya, lalle Allah yana maka bushara da Annabi Yahya. To wannan kenan. To amma a suratu Maryam sai Allah ya bashi amsa da ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Sai Allah ya ce ya kai Zakariya, mu muna maka bushara bi gulamin, da yaro, ismuhu Yahya, sunansa Yahya. Sai Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu taba sanya ma wani irin wannan sunan kafin sa ba. To kaga a can a nan sai mu fahimci kenan Allah ya sa mala'iku sun faɗa, amma nan sai ya raba faɗar ga kansa. Wannan kuma ba laifi ba ne, ya halatta, ba matsala ba ne wannan. Ka yi abu sannan kuma ka sa a yi abu kuma ka nuna kai tun da kai kasa. An gane? Shugaba zai aikata wani aiki sai ya ce mu muka yi muku kaza, mu muka yi muku tituna, mun yi muku likitoci, mun yi muku likita, mun ko ba shi yayi ba, sa waye akai. To kaga wannan ne, kaga Allah a can ya bayyana mala'iku yasa suka gaya masa, amma nan kuma sai Allah ya ce ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashiruka, muna maka bushara ta hanyar mala'iku kenan. A suratul Anbiya kuwa sai ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yace sai muka amsa masa addu'ar da yayi, wa wahabna lahu Yahya, sai muka ba sa kyautar ɗa mai suna Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, sai muka gyara masa matarsa, da ba ta haihuwa yanzu ta dawo tana haihuwa. Sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, lalle su sun kasance suna gaggawa a wajen aikata ayyukan alkhairi, wa yad'una na raghaban wa rahaba, kuma suna roƙon mu cike da tsoro da kuma kwaɗayi, ko kuma cike da kwaɗayi da tsoro, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu khushu'i da kaskantar da kai a gare mu. To wannan shine yanda amsar ta kasance a ko'ina. To nan kaga sai aka zo da ƙarin bayani. A nan ya nuna cewa matar tashi ba ta haihuwa, sai Allah ya gyara ta ya mai da ita mai haihuwa. Ya nuna cewa ba ta haihuwa, shine ƙarin da aka samu ana. A cikin suratu Maryam kuma aka samu ƙarin Annabi Yahaya ba a taɓa samun wani mai wannan sunan Kafin sa ba. Daka duk inda Allah ya kawo ya maimaita kissa, sai kaga an samu wasu fa'idodi, ƙare-ƙaren bayanai da ba a samu a nan ba. Alƙur'ani sashensa shine yake fassara sashi. To da nan muka zo ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekara wanda muke a cikin wannan wata. Mukan tsaye da tafsiri idan irin wannan rana ta 18 ta zo, saboda daga gobe daren 20 za a fara tahajjud, za a fara tahajjudi. To muna da kuma ma'aikata wanda suke ma'aikata ne masu aikin Somaïr. Akwai masu hawa da asuba, tun da asuba an hau aiki, ba za a sauko ba sai azahar, wasu sai la'asar. To yanzu an tashi tafsiri ƙarfe 11 na dare, an dawo ƙiyamun laili ƙarfe 12:30, awa 1:30 ba za ta ishe ka bacci ba. Kuma ya zo ƙiyamun lailin sai lokacin sahur ake tashi, a je a yi sahur, ba za a kwanta ba, a yi sallah asuba sannan a hau aiki, ba za a sauko ba sai azahar ko la'asar. To kaga akwai wahala. Shi yasa a wannan masallacin sai muke, da yake galibi masu halartar tafsirin ma'aikata ne, to sai muke dakatar da tafsiri daga yau, saboda gobe za a fara tahajjudi. Bayan wannan kuma akwai masu shiga itikafi, akwai masu shiga itikafi daga gobe za a shiga ko jibi. Bayan wannan kuma akwai masu tafiya umara, duk ana iya samun wannan. To shi yasa muke dakatar da tafsiri daga wannan rana, sai zama waɗannan kwanakai guda 10 mun same su ba tare da yawan ayyuka ba, ta yadda za mu abin nan more su yanda ya kamata. Amma sauran tafsirai wanda ake yi da rana da markaz, da wanda ake yi a gidan mai gari, da wanda ake yi a Anasi, duka ana nan ana ci gaba da yin su insha Allah har zuwa daren 27 bisa ga abin da nake tsammani. Don haka da wannan za mu yi amfani mu maimaita sanarwar da muka yi a farkon tafsirin, cewa akwai gidan TV na Sunna TV wanda suke sa wannan tafsiri kai tsaye, ko suke sa shi a cikin tasharsu ta Sunna TV EKS. Ƙarfe 10 na dare ne suke sa shi, ina tsammani ƙarfe 10 da wani abu suke sa shi. To kuma suna sa shi ba tare da sun karɓi kuɗi ba, da kuma sauran malamai da ake ta sawa cikin wannan wata, ma'ana sun ɗauki nauyin sa tafsiran malamai a wannan watan kyauta, sadaka fi sabilillah. To amma duk da haka ana neman taimako ga 'yan uwa, ga marayun da suke ɗaukar nauyinsu. Ita wannan ƙungiya ta EKS, akwai marayu da suke ɗaukar nauyinsu wanda aka ɗauke su daga jihohi daban-daban aka kai su can, ana ɗaukar ɗawainiyansu da karatunsu da sauran bukatunsu na rayuwa. To ana buƙatar tallafi ga waɗannan marayu, kuma ana buƙatar tallafi ga shi wannan gidan TV da yadda zai ci gaba da gudana yana yaɗa alkhairi. Sannan bayan wannan akwai sit na Muryar Sunna na Zandar, su ma an rufe shi saboda ba a zuba kuɗin da ake zubawa kowace shekara na ajiyar karatuttukan malamai, wanda kuma ana ɗora karatuttukan mu akan wannan sit. To mun ga sanarwa, duk darasi idan na tura za ku ga an rubuta ana neman taimako da sauransu, ana rubuta a jikin abin nan liye-liye wanda muka ɗora na sitkin. To don haka duka wannan sanarwa ce, tunda yau za a rufe kina ana neman gudunmawa ga 'yan uwa. Duk wanda yake ya zo da wani abu to zai iya ba da gudunmawarsa. Mun samu gudunmawa daga Abalak, wani ya turo jika 10 daga Abalak, ya ce shi ma a sa cikin harakan marayu. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya masa a mizani. Wata mata ita ma nan garin Arlit, ita ma wata malama, ita ma ta turo jika 10. Kenan yanzu muna da jika 20 a hannu, wanda suka ce su ma dai a sa a cikin wannan harakan marayu din. Haka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya karɓa. To da haka duk wanda yake da abin da zai ba da to sai ya ba da, ko yanzu ko da nan gaba ne kafin ƙarshen azumi insha Allah mu samu abin da za mu haɗa, sai a aika ma wa'annan, su ma kuma a aika ma waɗancan abin da ya sawwaka. Muna addu'a wa'annan kwanakai guda 10 da za mu shiga, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bauta masa yanda ya kamata a cikinsu. Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin wa'annan kwanakai guda 10, ya ba mu ikon ibada a cikin wa'annan kwanakai, ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr muna masu bauta masa, muna masu kaskantar da kai a gare shi. Yan uwa kuma wanda suke da bukatu, mun san cewa ana cike da bukatu, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Masu buƙatar aure, Allah subhanahu wataala ya ba su ikon yin aure. Masu auren kuma Allah subhanahu wataala ya taya su riƙewa. Wanda suke fama da matsaloli na rayuwa iri-iri, Allah subhanahu wataala ya yaye mana mu duka. Allah ya albarkaci rayuwarmu da zuri'anmu, ya kiyaye mana imaninmu, ya tsare mana a ƙasarmu. Masu nufinta da sharri, Allah subhanahu wataala ya kare mana wannan ƙasa tamu. Masu tada hankali, masu shirya ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقد الدين على المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.